Wannan kokamba kenan kamar yadda kowa ya santa. Kokamba ba ƙaramin itace ne mai daraja ba, domin yana da sinadarai na ƙara lafiya masu tarin yawa a cikin jikin ɗan adam. Gaskiya ne ana amfani da kokamba wajen magance matsalar saurin inzali ga maza. Amma fa ba iya wannan ne kaɗai amfanin da kokamba take ba. Kokamba tana da manya-manyan fa'idoji. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin za ku sha bayanai insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq, mai taskar gidan magani Herbal Center. Insha Allahu a yau a cikin bayanan da zan yi na wannan tsiro mai suna kokamba, zan faɗi manya-manyan fa'idoji waɗanda da yawa zai taimaka musu in Allah yadda za mu amfana ga baki ɗayanmu. Ku za ku amfana da fa'idojin, ni kuma zan amfana da addu'o'in da za ku yi min na fatan alkhairi. Shi dai kokamba ana amfani da shi wajen magance matsalolin ido, kamar abin da ya danganci jan ido, dusashewar ganin ido, ko kuma ƙaiƙayin ido. Kokamba yana da tasiri sosai da gaske wajen waɗannan abubuwan da na faɗa. Ana amfani da kokamba wajen magance saurin inzali ga maza waɗanda ba sa iya daɗewa yayin mu'amalar aure tare da iyalansu. Ana amfani da kokamba wajen magance matsalolin ciki, kamar abin da ya danganci rashin narkewar abinci, yawan taurin bahaya, mutum ya riƙa bahaya mai mugun tauri, ko kuma wato wanda yake fama da yawan ciwon ciki ba tare da ya san dalilin da ya haddasa masa ciwon cikin nan ba, da ma wasu abubuwan. Amma bari in fara. Wanda yake fama da matsala ta ido, kamar raunin gani, ma'ana haka kawai sai ganinka yana raguwa, ko ka riƙa ganin dishi-dishi, hayaƙi-hayaƙi, ko kuma idon ka haka kurin ya riƙa yin jajawur. In ana son a kawar da matsalar, sai a nemi kokamba, a yanyanka ta ba tare da an ɓare ɓawon ba, sannan sai a markaɗa. In aka markaɗa ta, a samo lemon tsami a matsa kaɗan, ba dole sai tsaminsa ya fito ba, kawai abin da ake buƙata shine sinadarin ya shiga ciki. Idan aka matsa lemon tsami ɗan kaɗan a ciki.